Wani boka da zo waje na i musulunta. Ya ce, malam, ina so in shaida maka, na ji wa'azi, na ji karatu. Ya ce, wallahi malam, na sha zuwa makabartar garinmu ko unguwarmu ƙarfe 3 dare in tone sabon kabari, in na mace ce in buɗe in yanke gabanta, in namiji ne in buɗe in yanke al'aurarsa. Ya ce na sha zuwa in je in yanke, in tone kabarin yaro jariri, in ɗauko shi in cire abin da zan cira kuma in mayar. Ni kaina yaron nan sai da ya bani tsoro. Ya ce kuma malam, mukan zo mu yi wa mutum abu kuma wallahi bai zai taɓa ganewa ba. Kana zuwa za mu ce da kai, ai kana da matsala, ai sun maka ture ne, cikin ga gaba ɗaya gashi ne, amma bari a buga ma misali. Sai a ce je ka siyo kwai guda 10. Kwai kai da kanka zaka je ka siyo kwai ka kawo, ba kai ka siyo ba, ka kawo. Sai ya ce ka jira. Sai ya karɓi kwan nan sai ya shiga ɗaki da shi. Yana da wasu nasa kwan da ya ɓare shi, ya ɗebo gashi ya zuba wa kwan. Ka san da ya suke zura, da allura suke zura kwan, suke zura gashin, suna zirawa, suna zirawa, suna zirawa, sai su yi sati 2 suna zura gashi a cikin kwai. Ɗan ƙaramin buli za a yi masa, ana tura, ana tura, sai a samu jikin kwan, sai a sa gam na ruwa, sai a shafe shi, sai a sa masa ɗan ƙasa haka da zai ɗan yi nauyi, ya yi daidai da waɗancan kwaikwayen, ta yadda in ka kaɗa shi, shi ma za ka ji kamar ruwa ne a cikinsa. Sai ya rufe, sai ya zo ya kawo maka, ya haɗa maka da kwaikwayen da ka kawo masa guda 10 nan, sai ya kawo maka, sai ya ce faffasa. Kai da kanka za ka fasa, ka fasa wannan ka ga ruwan kwai. Ya ce ba shi ba, da fasawa, kana fasa wani sai ka zo ga gashi. Ce ka gani ko? Ka gani ko? Kawai sai mutum ya fara kuka. Sai ce ƙara fasa wani ma, sai ka daɗa fasa. A cikin kwai da ka kawo guda 7 ko guda 10, sai ka tarar da guda 6 ko 7 duk gashi ne a ciki. Sai ya ce Alhaji baka da lafiya, kana da matsala, ka kusa mutuwa da baka zo ba yau. Don haka duk abin da ya yanke ma ya ce ka bayar, wallahi za ka bayar. Akwai wasu abubuwan da yawa ba sai na faɗe su ba saboda yanayi, ka san mutane wani sai ya ɗauka ya je fara gwadawa.